Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yan uwa, mun ƙara dawowa a wannan zaure mai albarka, a wanda yake aikata wani kuskure ko ganganci ko laifi ko wata ɓarna, wani aiki da Allah baya so, kafin ya mutu, Allah Ta'ala maɗaukakin sarki, Allah ka bashi ikon tuba. Mun ƙara dawowa a wannan zaure mai albarka dangane da abubuwa waɗanda suka sako duniya a gaba, sabida ita wannan duniya ɗin, kamar yadda kake yawo kake jujjuyawa, yau ka ji ka da daɗi, gobe ka ji ka ba daɗi, wata ran ka ji ka cikin fara'a, wata ran ka ji ka cikin kunci, to ita ma haka take. To lalle muna gaya muku, kowa ya tanaji bindiga, amma ba bindiga ta Turawa ba. E, kowa ya dage ya samu wani sunan Allah ko wata aya Alƙur'ani ta zama mai bindiga, wanda duk halin da za a shiga shi Allah zai kawo masa shi da sauƙi. Masifa, muna gaya muku, a wannan shekaran da fitintunu da yawan rashin lafiyoyi fa, karatun nan da muka tsaya muka yi shi a dunkule, ku dinga bin shi daki daki, inda ba ku gane ba ku yi tambaya. To mun dawo dangane da ci gaba da abin da ya shafi bayani akan falaki. Muna gaya muku wannan hanya ta ƙunshi abubuwa da yawa. Komai inda yana da suna, to za a iya ɗora shi akan harafi. Wato wannan ilimi ne mai nisan gaske wanda Ismullahi azamu yana ciki. Kuma Ismullahi azamu, Alƙur'ani ya gaya maka qabala an taquma min maqamik, qabala an yartadda ilayka darfuk. Ka san ku akwai Ismullahi azamu. Ka san ko gado wanda aka girmama shi, aka ce mishi gado ne kamar na Annabi Sulaimana a lokacin da yake wannan mulki, a ce ga wani gado har ya kai nashi ko ya fi nashi, ka san ba ƙaramin abu ba ne. Kuma a ɗauko shi kafin kai haka da 'yan yatsunka, kafin ka haɗa 'yan yatsunka biyar ka buɗa su, a ɗauko shi, kai ka san asiri gaskiya ne. To amma in baka da shi, yana da kyau kai faɗa da mai shi. Amma ga wanda ya gane, ba a faɗa da mai shi, haƙuri ake a lallaɓe shi dan a ɗan samu abin da za a rufa ma kai asiri. Maganin gaskiya, sai mun koma da can yadda muke, kai ɗaya, tsintsiya ɗaya, matsaurin ki ɗaya. Wanda duk ya san wani abu da zai taimaki bayan Allah na addu'a, ya fito da shi a bisa amana da ƙaddarawa, ba don neman kuɗi ba, saboda Allah, saboda mutane su samu sauƙi. Sannan wanda ya san dukkanin wata addu'a da za a yi wacce in annoba ta faru, in aka yi ta Allah zai kawo sauƙi, shi ma muna neman taimakon al'umma ko mutane su dinga tsayawa suna addu'an da ake faɗa saboda Allah, fillahi ilallahi. Saboda in aka gama za a yi wani talauci mai raɗaɗi, babba ne kai, yaro ne kai, mai kuɗi ne kai, mai mulki ne, sai ya shafi kowa. Wannan a dalilin wannan talaucin za Yahudawa da Nasara za su samu damar da za su canza duniya yadda suke so. Domin yayin da aka ce baka da ko sisi, sai yadda aka yi da kai, tafiya kake kawai kaman gawa. To Allah ya shirya da mu. Sai muka zo muka ɗauki harufa na talauci. Talauci Hausa ne, akwai Larabci, wasu su ce fuqara'u, kamar wayancan mutanen da suka yi wa Annabi isgili, antumul fuqara'u ilallah. Allah ya ce ga ya musu, wallahu huwal ganiyul hamidu. Allah ya ce ni ne mawadaci kuma ni nake azurta wanda na so. Saboda haka Allah ya wuce duk yanda kake tunani. Allah ka ƙara sake mushi godiya, musamman da yau ka lokacin wannan ƙarnin na Annabi Muhammadu. To saboda haka wannan talauci yana da harufa guda guda huɗu, amma a wata mazhabar guda biyar ne. Akwai ta, akwai linjaye, akwai wau, akwai ca, akwai ya'ara. To wannan harufa guda biyar babu irin harafin da babu a ciki. Akwai ƙasa, akwai ruwa, akwai ruwa, akwai iska, akwai kuma hawa'i. Saboda haka shi yasa kowane ne kai sai ka ɗanɗana wannan bawan na Allah. To amma fa ka sani, shi ma fa bawa ne na Allah. Sai Allah ya bashi dama zai zo kanka kamar yadda larura take. To saboda haka sai muka ɗauki waɗannan harufa muka mai da su suna. A cikin sunan shi sai muka buge shi, sai ya ba mu tauraro. Wanne ne? Shimlu sauru jauza'u surdan, a shimlu sauru jauza'u surdan, usur sumbula mizan a ƙarabu ƙausu jadayu. To lalle talauci ɗali'in shi jadayu ne, ma'ana 10, zuhal ne.
Shi yasa shegen tsoho ne shi wanda bai ƙyale yara ba balle manya, bai ƙyale mata ba balle wanda suke ciki. To wannan tsohon banzan, to Allah ne kaɗai zai iya raba ka da shi in ya cacime ka. To saboda haka shi yasa mai son ya rabu da talauci har abada, to ya lallaɓi Zuhal, ya gane makwantansa, ya gane yaushe ne Zuhal zai zauna a gidajen da ya dace da shi, musamman kuma ya zama yana kallo mai kyau da Mushtari. Tafi gurin malaminka, malaman nan na zauren nan masu ɗan bankara hulan nan, kana musu kallon gidadawa. Akwai ilimi, wallahi akwai ilimin sufanci, akwai ilimin sanin Allah. A je a daraja su. Koma gun malaminka ka ji yaya yaushe ne Zuhal zai je gidan shi, ko yaushe ne Zuhal zai yaushe tauraron Zuhal zai kama ya kallo mai kyau da sauran taurari, ko yaushe munzilar kamar za ta daidaita a kan shi, ko ɗali'i ko dukkanin wani abu na kamar. To idan an ga dama sai a haɗa maka da Shamsu da Zahara da waye, a haɗa ma a fitar ma da sa'a ɗaya wannan talaucin rana ɗaya, sai ka yaƙe shi. Ai shi ma bawa ne wallahi. In Allah ya ga dama sai ya raba ka da shi har duniya ta tashi. Ba tsafi ba komai, ba sai ka shiga wata ƙungiya ba. Wannan ya fi ka shiga kowace ƙungiya. Saboda haka harufan shiga baki ɗaya gashi mun fitar da su, amma dai a yi wa kowa yadda zai ɗan amfana, musamman ranar Asabar. Duk ranar Asabar in aka yi sallar asuba kan rana ta fito, sai ka dage a daidai wannan sa'an, sai ka dinga karanta wannan kalmar shahada ƙafa 900, a ƙafa 946, ƙafa 946, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya yarda, kai da niyan da kai da zuri'anka da familinka, Allah ya nisanta ku da talauci. Insha Allah za ka rabu da shi. In ku bai rabu da kai gaba ɗaya ba, cikin kashi 100 za ka yage 90 ko 80, an samu sauƙi. Magana na gaba, tunda lokaci na hararen mu, akwai sauran abubuwa da ya kamata dangane da wannan addu'a. Akwai wani bawan Allah ya ce min ana cikin matsi, kuma gaskiya tsakani da Allah rayuwa ta shiga kunci. To wannan sirri za mu sake shi ba don komai ba saboda Allah. Amma in ka je ka ba mu wanda ba wai kyautata ma yake ba, ba wani abu yake maka ba, wani ban baka ba, kawai na baka ne saboda soyayya ta da Annabi Muhammadu, don ba irin na social media ba ne sirri. A wannan sirri Fatiha ce kowa zai ɗauke ta, amma fa ka tsaya ka ji yanda ake, ba barkate ake yin sirrin ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka yi ta 1111. Sai kuma daren gobe in zaka kwanta, Arrahmanu Rahim 1111. To saboda yanayi na lokaci ba sai mun faɗi kowace aya ba, zuwa gairil magdubi alaihim wala dhalin, ita ma haka. Kuma kullun zaka yi niyya da niyyar cewa ya Allah, duk inda wata hanya ta arziki tawa take, Allah ka nuna min in je kanta direct. Shi wannan hanya ne wanda duk ka yanke hisabi, ka yanke kowa, Allah da kanshi ka je kanshi dan ya sanar da kai abin da za ka yi karbu da musiba. Saboda haka duk ranakun nan in ka fara, kowace akwai irin samun kuɗin da zaka dinga yi a cikinta. To wacce ka ga cewa ita ce ranar da ka fi kowace samun hanyoyin kuɗi da shigowarsu da manyan shigowa, to sai ka riƙe tauraron wannan ranar, sai ka ɗauki wannan aya. Dama Fatiha aya 7 ce, kuma a ƙa'ida abin ana yin shi da azumi ne. To wai na ga mun kusa shiga azumi, shi ya sa na fito da wannan sirri. Wanda ya ba wawa ko mahaukaci ko wanda yake maƙin Annabi ne, ban bashi ba. Allah ya isa in ka ba waɗannan mutanen guda biyu. Za mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba insha Allahu. Allah ya saka muku da alkhairi.